الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci namu na Juma'a da muke ba da farali na sallar Juma'a. Kafin zuwan liman muke amfani da wannan dama domin tunatar da junanmu, tunatarwa da take gudana ƙarƙashin littafin Adda'u wad-Dawa, wato cuta da magani, littafin Al'allama Ibn al-Qayyim. Muna roƙon Allah ya jaddada rahama ga kabarin malam. Muna cikin bayani dangane da alamomi na so. Lokacin da ake bayani dangane da so ko soyayya, ana nuhin soyayya ta haƙiƙa ne. Wace irin soyayya ce ta haƙiƙa ne? Shine son Allah, son manzon Allah, da kuma son wannan addini na musulunci da duka abin da yake karantarwa. To mun yi bayani, duka abin da ka haɗu da shi a garin son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na daɗi da marar daɗi, za ka iya samun ladan shi. Haka kuma dukkan abin da ka haɗu da shi a garin son saɓanin abin da ambaton shi ya gabata na rashin daɗi da ma abin da kake ganin wato nasara ce, to za ka iya samun zunubin shi. Mun buga misali dangane da wannan. Ubangiji Allah ya samu dace. Muna cikin wannan bayani sai lokaci yayi muna halin nashi. Za mu tashi daidai inda malam yake cewa fa akhbara Allah subhanahu fi al-ayati al-ula. A ayan mu da ta gabata, Ubangiji ya ba da labari annal mutawallida, duk abin da ya samu an ta'atihim, na biyayya su mutanen kirkin da anka ambata cikin ayar da ta gabata, wa af'alihim, da ayyukansu, yuktabu bihi amalun salihun, za a rubuta musu kyakkyawan aiki. Wa akhbar fi thaniya, a aya ta biyu ya ba da labarin anna a'malahum, lalle ayyukansu as-saliha ta ƙwarai, allati basharuha, wadda sun kai ta da kansu, tuktabu lahum anfusuha, za a rubuta musu ita kanta, wato ayyukan da sun kai. Wal farqu bainahuma, bambanci tsakanin ayyukan da sun kai da kansu da kuma waɗanda sun ka haɗu da su a hanyar da suke ayyukan da suke da kansu, annal awwala, aikin da mutum yayi, wato aiki matsalar da mutum ya haɗu da ita a garin yin wani aiki nagari, laysa min fi'lin, ba ta cikin aikin su, amma za a ba su ladanta. Wa inna ma tawallada anhu, ai abin sani, wato wannan wato aikin ta samu ne sanadiyar wannan aikin da suke yi. Fa kutiba lahum bihi amalun salih, sai aka rubuta musu kyakkyawan aiki ta sanadiyarsa. Wa thani, na biyu, nafsu amalihim, ayyukansu ne da suka aikata, fa kutiba lahum, sai aka rubuta musu. Misali dangane da wannan, mutane ne suka tashi domin wato suka kulla tahiya ta da'awa, za su je wurin wa'azi kamar yadda muke cewa, sai suka ci karo da matsaloli daban-daban. Mota ta lalace ko kuma ta lalace musu inda babu abinci, yunwa ta wahala su, ba inuwa a wuri, suka sha rana. To yanzu dukkan waɗannan wahalhalu guda uku sai an rubuta musu ladansu. Za a rubuta musu ladan lalacewar mota, da ladan ranar da sun kasha, da ladar wato yunwar da ta wahal da su. Saboda me? Kallon abin da za su je yi abu ne wanda Allah yake so. To haka mutane ne suka tashi domin yin wata wasa wadda shari'a bata yarda da ita ba. Sun kulla tahiya don yin wata wasa wadda shari'a bata yarda da ita ba. To a garin tahiya sai suka haɗu da lalacewar mota inda babu inuwa, suka sha rana, ba abinci, suka ji yunwa, yunwa ta wahalar su. To kamar yadda ake rubuta musu zunubin wannan tahiya, haka ake rubuta musu zunubin wannan wahala da sun ka haɗu da ita. Allah Ubangiji ya yi mana kariya. Kuma inda waɗancan mutane da suka tashi tahiya wurin wa'azi sun haɗu da wata nasara, kuma za a rubuta musu ladan wannan nasara. Su ma waɗannan da sun haɗu da abin da suke kallo nasara ne, Amma kuma ba nasara ba ne, saboda za su je wajen sabon Allah ne, sai fa rubuta musu wato laihin wannan farin ciki ɗin da suka yi. To haka rayuwarka ta kasance dukkaninta aikin alkhairi ne, sai a rubuta maka ladan shi saboda Allah yana son sa. Kai ko kana wannan aiki ne saboda son Allah da ladan abin da ka haɗu da shi a garin wannan aiki, ko abubuwan da suke lazim sai an gabatar da su kafin wannan aiki ya tabbata. Yace falyata'ammal qatilul mahabba, ina wanda so ya kashe saboda so, wato har ana kiran shi qatilul mahabba, to ya kamata yayi la'akari da hadal fasla, wannan babi, haqqut ta'ammul ko haqqat ta'ammuli, matakar la'akari da shi, ya alama, domin ya san malahu, abin da yake da shi na lada, wa ma alaihi, da kuma abin da yake kansa na laifi. Mana kowannen mu da yake son wani abu, to ya san wannan abin da yake so in alkhairi ne, to duk abin da ya haɗu da shi garin wannan soyayya sai an ba shi lada. Haka duk abin da kake so in ba alkhairi ba ne, shari'a ba ta yarda da wannan soyayya ba, to duk abin da ka haɗu da shi garin wannan soyayya sai ka samu zunubi. Mala ya ce sayalamu yawmal ardi ayya bida'atin adaa wa inda alwazn ma kana hasala. Sayalamu, da sannu zai san, yawmal ard, ranan da za a bijiro da ayyuka, ayya bida'atin adaa, waɗanne kalan kaya ne, waɗanne kalan ayyuka ne ya tuzarta, wa inda alwazni, haka in za a ɗora ayyuka akan sikeli zai san ma kana hasala, abin da ya aikata a tabbaci. Allah ka shirya da ni. Sai malai ya ce wala wa kama annal muhabbata, kamar yanda ita soyayya wadda ake yi wa Allah, wal iradata, da nufi, ba wai kawai sai soyayya da ake ma Allah ba, duk wata soyayya da nuhin aikata wani abu, abubuwa guda biyu, asalu kullu fi'ilin, sune tushen kowane aiki. Duk wani aiki da zaka aikata, to zaka ga kana son sa kuma kana aikata shi ne tare da manufa, da nuhi ka aikata wannan aiki. To bal ma waɗannan abubuwa guda biyu su ne sanadin samuwar kowane aiki, kama takaddama, kamar yadda karatu ya gabata dangane da wannan. Sai malai ce fahiya aslu kulli dinin, duk wani addini da ka sani na ƙwarai da mugu, asalin shi so da kuma nufi. Duk wanda ya bauta ma abin da ya bauta ma, bai bauta masa ba sai don yana son sa, bai bauta masa ba sai tare da nuhi. Don haka asalin kowane addini shine soyayya, sawa'un duk dai akana haqqan aw batilan, addinin nan na ƙwarai ne kamar addinin musulunci ko a'a shirme ne. Mutumin da yake sallah, yake azumi, yake hajji da zakka da karanta alqur'ani da zikiri, saboda yana san Allah ya so waɗannan ayyuka kuma ya aikata su. Kaga asalin addinin gaba ɗaya wanda ya ƙunshi imani wanda yake cikin zuciya da ayyuka na zahiri irin su sallah, azumi, haji, zakka, kalimar shahada, soyayya da kuma mi nuhi. Ashe kenan kalmar soyayya ta yi kowace kalma matsayi. Don me? Don babu wani aikin da za ka yi wanda zai zamo karɓaɓɓe face sai in akwai soyayya a ciki. Mutumin da yake bauta ma Allah ba tare da so ba, babu ruwan Allah da wannan bautar, saboda mai tilasta shi aka yi ko ta manuwa ta kai shi. Da haka so shine asalin kowane addini, sawa'un addinin na ƙwarai ne kamar addinin musulunci ko a'a gurɓataccen addini ne kamar sauran addinai, ba toge ko ɗaya, dukkan su gurɓatattu ne inda ba addinin musulunci shi kadai ne addini a wurin Allah, kamar yadda Allah yake shelanta mana inna dina inda Allahi islam, lalle addini karɓaɓɓe a wurin Allah shine musulunci. To sai malam ya ce fa inna ad-dina huwa min al-a'mal al-batina, shi fa addini yana daga cikin ayyuka na zuciya, wa zahira, da ayyuka mabayyanu. Ma'ana addini ya kasu kashi biyu, akwai addinin zuci, akwai addinin bayyane. Wal mahabbatu wal iradatu, so da nuhi, aslu zalika kullihi, ita ce asalin addinin da muka yi na cikin zuciya da kuma addinin da muka yi na gahili. Addini biyu ne, Allah yana lura da su baki ɗaya. Mu ko wanda ya dame mu addinin gahili. Wani addini ne na gahili? Kalimar shahada, sallah, azumi, haji, zakka in kana da kuɗi, da sauran ayyukan da suke raƙos. Wannan shine addini na gahili. Wani addini ne na zuciya? Imani, Imani da Allah, imani da ranar lahira, da manzanninsa, da mala'ikunsa, da littafai, da kaddara ta alkhairi da ta sharri, da ayyukan da suke rabas. Wannan shine addini koyayye wanda Allah kaɗai sa hakikanin shi. Mu dai muna ganin alamomi. To dukkan addinan nan guda biyu, mabayyani da boyayye, suna bayan so ne da kuma nuhi. Mala ya ce waddinu huwa ta'a, addini shine biyayya, wal ibadatu da bauta, wal khuluqu da dabi'u. Wa huwa ta'atul lazima, shi addini wata da'a ce wadda koyaushe mutum yana tare da ita. In dai kace kana addini, to dole a same ka kana aikata ayyukan addinin da kake yi a matsayin biyayya. Ba za ka ce kana musulunci ba, mu ce ina sallah, ka ce babu, kai ba ka yi, a ba musulunci kake yi ba, ko ba haka ba? Ina azumi, ka ce a ai kai ba kai, kun babu wani uzuri, to ba addini kake yi ba. Don haka shi addini biyayya ne, kuma biyayyar tana nan tare da kai ko yaushe. Shi za kake ganin muna waɗannan salloli guda biyar kullum saboda biyayya zuwa ga Allah, kuma muna nan tare da su. Wasu har jikinsu kaba ya kai, in an ce lokacin sallah yayi su tashi su yi. Adda'ima, kuma biyayyan nan ta koyaushe, sai dai in mutuwa ta kwankwasa mutum ƙofa. Allati sarat khuluqan, wannan biyayyar ta zamo ɗabi'a, wa ada, ta zamo al'ada. Shi musulmi ai ya ɗauki sallah a matsayin ibada al'ada. Musulmi ya ɗauki sauran ayyukan ibada kamar irin azumi a matsayin al'ada. Kana musulmi baka azumi, ko da baka da karatu ko baka yi karatu ba, to ka san cewa wannan tare yake da addini, ba a barin shi. Don haka kana yin shi ne a matsayin da'a, ya zamo al'ada gare ka. Don haka sai addinin mu ya zamo ɗabi'an mu, ɗabi'a da koyaushe muna tare da kai da ita. Kamar yadda baka yiwa, ba zai yi ba a ce ga ka baka jin yunwa, kuma in ka ci abinci ka ƙoshi, kana dariya kana kuka, in abin farin ciki ya samu ka yi dariya, in na damuwa ya samu ka yi baƙin ciki, wataƙila har da kuka. Waɗannan ɗabi'o'i ne na halitta da suke tare da kai. To haka kuma kalmar shahadarka, sallarka, azuminka, hajjinka, zakka in kana da kuɗi, da sauran abubuwan da suke raɓarsu, wato suna tare da kai, sun zamo ɗabi'arka, sun zamo al'adarka. Saboda mi? Son da kake musu, son da asalin shi, son da wato son da asalin shi son wanda ya ce a yi su. Wa hadha wali hadha, don haka mala ya ce, don haka fussira al-khuluqu bid-dini, aka fassara addini da ɗabi'a. Ce meye addini? A ce ɗabi'o'i su ne addini. Ba wai ana nuna ɗabi'o'i irin waɗannan ɗabi'o'i namu ba, ba su kaɗai ba, a su ma addini ne, irin hankuri, tausayawa, kau da kai, dogara ga Allah, eh su ma addini ne. Amma abin da ake bihi da ɗabi'o'i a nan, ayyuka na ibada da an ka ɗora ma, wanda sun wayi gari sun zamo ɗabi'a gare ka, kamar sallah, azumi, hajji, zakka da sauransu. To an fassara addini da ɗabi'a. Me addini? Ɗabi'a. Fi qaulihi ta'ala, a faɗin Allah da Allah ya ce wa innaka, lalle kai annabi, la ala khuluqin, kana kan wasu ɗabi'o'i azimin masu girman gaske. Wa qala al-imam Ahmad an ibn Uyayna, Imam Ahmad yake cewa ruwaya daga Ibn Uyayna, qala ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa la ala dinin azimin, ma'ana la ala khuluqin azim, la ala dinin, kai annabi kana kan wani addini azimin mai girma. Kaga an fassara akhlaqu da din, ko an fassara addini da akhlaq. Ma'ana dai addinin mu ɗabi'an mu ne, dole ne mu kasance tare da shi ko yaushe. Wasu'ilat Aishatu an khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Aisha dangane da ɗabi'o'in mai gidanmu farin jika da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai tace kana khuluquhul qur'an, ɗabi'o'insa alqur'ani. Ma'ana in kana karanta alqur'ani, duk ayat da ta karantar da wani abu, in kana son ka ga wannan abin da hili, kalli rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ayi hankuri, eh, to kalli rayuwar manzon Allah sai ka san menene ma'ana haƙuri. An taka mai, an zubar mai, ya daure, an buga, an ji masa, an ci dukiyar, an ci mutunci, ya daure. Qur'ani ya ce ayi sallah, in kana son ka san ya ake sallah, kalli sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani ya ce a ci abinci, a sha abin sha. In kana son ka san yadda ake cin abinci da abin sha, kalli yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ci da sha. Don haka sai Aisha ta ce kana khuluquhu alqur'ani. Dabi'o'in manzon Allah Qur'ani ne yake fassarawa. Dabi'o'in manzon Allah tarjama ce ta alqur'ani. Ka karanta alqur'ani a nan sai ka gan shi amaliyan a nan, nan theory nan practical. Sai malam yake cewa waddinu fihi ma'anal idlal wal qahri. Addini yana da wasu ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko al-idlal, kaskantarwa, wani ya kaskantar da kai. Duk in ka ce kana addini, to wanda ya shar'anta wannan addinin yana kaskantar da kai ne. Kaga idan kai yadda da karɓar wani addini wanda ba na Allah ba, me wannan addini yana kaskantar da kai ne. Idan kuma kana addinin musulunci, to me addinin shine Allah yana kaskantar da kai ne, kuma ya isa ya kaskantar da kai. Shi yasa abu mai daraja a wurin mu ita ce fuskar mu. Ka kalli irin wato halitta da Allah ya aje a fuska, ga ji, ga gani, ga baki, ga komi, amma kuma sai ka kai ta a ƙasa saboda nuna kai ba kowa ba ne, kai kaskantacce ne dangane da Allah. In ba Allah ba, ba wanda ya isa ya sa ka turmuzar da fuskar ka a ƙasa. To haka duk wanda yake wani addini wanda ba na Allah ba, kaskantacce ne ga mai wannan addini. Don haka kalmar addini akwai ma'ana al-idlali a ciki, wato kaskantarwa, azallahu yuzilluhu idlal, wal qahr da rinjayawa. Duk wanda kake ma addini ya rinjaye ka, ai shi yasa kake karɓar umarninsa da haninsa, saboda kai an rinjaye ka, shine mai rinjaye. Wa fihi ma'ana dhulli wal khudu'i, ta ɓangaren mai addinin kuma ba wanda ya sa addinin ba, yana ɗauke da ma'anar dhulli, kaskanci, wal khudu'i da miƙa wuya, wa ta'ati da biyayya. Shi wanda kake wa addinin ya kaskantar da kai, ya rinjaye ka, kai ko mai addinin ka kaskanta, kana miƙa wuya, kana biyayya zuwa ga wanda kake ma addini. To waɗannan abubuwa guda biyu ne ake haɗawa sai a samu addini. Idan ya zamanto kana biya Allah ne tilas, babu soyayya, addinin ka yana da rangwame. Dole ya zamanto kana bin Allah da ya saka ko ya hana ka, kana mai so, kana mai miƙa wuya, kana mai biyayya. Falidhalika, don haka, yakunu min al'ala, ana samun addini ya zamo daga sama, ilal asfali, zuwa ƙasa, kamar yadda Allah yake cewa mu tayi, mu ta bari, abubuwa da dama an ce mu aikata, abubuwa da dama an ce mu bari. Kaga daga sama zuwa ƙasa Allah ya ce mu mun karɓo umarnin. Kama yuqalu, kamar yadda ake cewa dintuhu fadana, na kaskantar da shi sai karɓi wannan kaskancin, na rinjaye da shi sai rinjaya, ai qahara, ai qahartuhu fadalla, na rinjaye shi dole ya miƙa wuya. Qawo qala shairu, mawaki yake cewa huwa danar rababa idh karihu dina fa asbahu bi'izzatin wa siyalin. Huwa shi din danar rabab, ya rinjayi arrabab, kabilar rabab, idh karihu, yayin da sun ka kyamaci addina, miƙa wuya, fa asbahu, da suka miƙa wuyan sai suka wayi gari bi izzati, da girma, wasu yalin, da kuma ɗaukaka ko kuma ƙarfi. Waya kunu, kuma addini yana zama min al'adana, daga ƙasa, ilal a'la, zuwa ga sama. Allah ya ce kai sallah, kaga wato kaskanci ne aka baka, don ibada ce, ana so wato an kaskantar da kai, dole kai sallah din, sai ka karɓa, to kai yanzu ka kaskanta kenan, ba kowa kake ba. Amma a wurin wa kake ba kowa ba? A wurin Allah. Da wani zai ga kalimar bata dace ba, ta dace in tsakaninka da Allah. Tsakaninka da wani Allah ne ba a yadda ka kaskantar da kanka ba. Tsakaninka da wani Allah kan sai izza da tawalu. In mutumin kirki ne ka sa tawalu tsakaninka da shi, in mutumin banza ne ka nuna akwai izza tsakaninka da shi. Amma tsakaninka da Allah sai alkhudu da dhillu da idlal. Na'am. Yace wa yakunu min al-adna ila al-a'la, addini yana kasancewa daga ƙasa zuwa sama. Kama yuqalu, kamar yadda aka cewa dintullah, na yi wa Allah addini, wa dintu lillah, na yi addini don Allah. Wa fulanun, ana cewa a larabci wani yadinu Allah dina, yana ma Allah addini.
Wala yadinu Allah bidinin, kuma bai ma Allah da wani addini. Fadana Allah ay ata Allah. In an ce fadana Allah, ana nuhin ay ata Allah, yayi wa Allah biyayya. Wa habbahu, ya so Allah, wa khafahu, kuma ya ji tsoron Allah. Wannan shine ma'anar yana ma Allah addini. An ce wa ne addinin Allah yake, ma'ana yana ma Allah biyayya, yana san Allah, yana jin tsoron Allah. Wadana Allah takhashsha lahu, kuma akan ce dana Allah ana nuna takhashsha lahu, ya kaskantar da kai ga Allah, wa khada'a, ya miƙa waya, wa dhalla wa anqada, ya jayi zuwa ga Allah. Wannan shine ma'ana addini. Waddinul batinu, addini wanda muka yi na zuciya, wanda yana ɓoye cikin zuciya, labudda fihi min al-hubbi, shi kanshi babu makawa sai ya ƙunshi ma'anar so, wal khudu, da ainihin wato jayuwa, wal kal ibadati sawa, kaman dai ibadar da muka yi ta zahiri duk dai. Bi khilafi ad-din zahir, kaman sabanin addini na zahiri wanda muka yi. Shi addinin mu na zahiri, fa innahu la yastalzimu al-hubba, ba lalle ba ne a samu so tare da shi. Wa in kana fihi inqiyadu, ko da yake akwai jayuwa cikin dhullin, akwai kaskanci fi zahiri ga zahiri. Misali, akwai ibada ta kankantan da kai tana cikin zuciya, ibada ta tawakkali tana cikin zuciya, ibada ta so tana cikin zuciya. Duk waɗannan ibadu dole sai in akwai so a cikin su sannan su zamo karɓaɓɓu a wurin Allah madaukakin sarki. Amma ibadar da muka yi ta zahiri irin sallah, ba lalle ba ne akwai so a ciki. Mutane da dama suna sallah amma ba don suna son ta ba, suna yi ne saboda wata manufa. Wani yana yi ne saboda riya, wani yana yi ne don ya ƙetare ma bakin mutane, kar a ce wani bai sallah amma bai son sallah. Duran da ya samu kansa shi kadai ba zai sallar ba, ko kuma inda babu kowa ba zai sallar ba. Kamar yadda Allah siffanta munafikai: wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. In kaga suna sallah, to sun shigo cikin mutane, babu magana zikiri sai dan kaɗan lokacin da suka haɗu da mutane. To kaga shi addini na zuciya, irin su tawakkali da sauransu, addini ne na zuciya, to shi kan yana tare da su, don ba wanda ya tilasta ka, son wanda ya ce ka yi shi yasa ka yi. Don haka da wahala a samu mutum ya dogara ga Allah ba tare da son Allah ba. Kamar yadda addini na zahiri ana samun shi ba tare da so ba. Za ka ga wani yana azumi tilas ba don yana so ba, wani yana sallah tilas ba don yana so ba. To kaga bambanci tsakanin addini na cikin zuciya da addini na bayyane. Sai bale ya ce, wa in kana fi wasamma Allah subhanahu yawmal qiyama yawmad din. Allah ya ambaci ranar kiyama da cewa yawmad din. Fa innahu al-yawm alladhi yadinu fihi an-nasu fihi bi a'malihim. Rana ce da Allah yake sakawa ko yake wa mutane binciken ayyukansu kuma ya musu sakayya. In khairan, in sun aikata alkhairi, fa khairun, su ga alkhairi. Wa in sharran, in sun aikata sharri, fa sharrun, su ga sharri. Allah ka samu dace a na farko, Allah ka kuɓutar da mu a na biyu. Wa zalika, wannan yatadammanu jazaa'ahum, ya ƙunshi sakayyar da za a yi musu, wa hisabahum, da binciken ayyukansu da za a yi. Falidhalika, don haka, fassaruhu bi yawmil jaza, suka fassara yawmuddin da cewa yawmul jaza, rana ce ta sakamako, wa yawmil hisab, rana ce ta bincike, ayi bincike sai ayi sakayya. Wanda aka binciko masa alkhairi sai a saka masa da alkhairi, wanda aka binciko masa sharri sai a saka masa da sharri. Allah ka kare mu. Miyagun laifuka da muka yi, Allah ka yahe mu. Akwai tahiya. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, falawla in kuntum ghayra madinina. In kuntum, in kun ka zamo, ghayra madinina, waɗanda ba za a yi musu hisabi ba, ballantana a yi musu sakayya. Falawla, dammi rayuwar da kuke jinya Allah zai karɓi ran, tarji'una ha, ba ku dawo da ita ba? In kuntum sadiqina, in dai ku masu gaskiya kuke cewa ba za a yi muku sakamako ba, ga dan uwanku nan rayuwarsa za ta hita, ku dawo da ita mara. Kaga ƙalubale Allah yake musu. Ai halla tarudduna ruha, dan mi ba ku iya dawo da ruhi ba, ila makaniha, ta dawo wurinta, mai ruhin ya tashi ci gaba da yawo.
In kuntum ghaira marbubina, in dai ba ku ƙarƙashin reno ko bautar Ubangiji, makahuri ne, in dai ba a rinjaye ku ba, wala majaziyina, in dai ba za a saka muku ba, to ai ya kamata ga rayuwar dan uwanku nan, in dai cin gashin kanku kukai, kuna son wannan bawan Allah naku da zai mutuwa, kila babban basaraki ne, kila babban malami ne, ko wani babban mai kuɗi, rayuwarsa kamar rayuwar al'umma ce, amma gashi Allah zai karɓe abi ne saboda ya rinjaye ku. To in ba rinjaye ku ba, don me ba za ku kwato wannan rayuwar ba? Don haka Allah ya yi ƙarfin ku, to tunda haka nan ne ya kamata ku bauta masa, bal ya waje ku bauta ma Allah. Sai ma ne ce wa hadhihi al-aya, wannan aya ta taju ila tafsirin, tana buƙatar a yi mata fassara. Fa innaha, ita siƙar ta zo ne lihtijajin alaihim, don a kafa musu hujja, a turke su, fi inkarihimul ba'tha, cikin musun tashin alƙiyama da suke yi, wal hisab, da musun hisabi da suke yi. Sai malai ce wala budda an yakuna dalilu, duk dalilin da ka gani ba makawa ya zamo mustalziman, yana da abin da yake lizimtawa limadlulihi, da abin da yake nuni. Ya an kawo dalili, to ya kamata wannan dalilin ya nuna abin da yake nuni. Ad-dalilu da madlul, kamar yadda malaman mantiki suke cewa ke, ko ba haka ba? Bi haythu yantaqilu adh-dhihn, ta yadda da an kawo wannan dalilin hankali zai cira ta minhu, daga dalilin, ilal madluli, zuwa ga abin da yake nunawa. Har ga mantiki tana da wahala, gashi malai ya kawo shi. Misali, malai ce in ga dalilu, to ya kamata wannan dalili ya nuna madlul, abin da yake nunawa. Misali, mutane ne suke neman dabbas, mu ɗauka mutane ne suke neman raƙumi, raƙumin su ya ɓace, sai suka zo wajen magama huɗu, suna tsayawa wurin, sai suka ga kashin raƙumi ya bi wannan hanya ta gabas. Ina za su? Za su bi gabas. Saboda me? Dalili. Wannan dalilin zai nuna musu madlul. Me madlul? Raƙumin da suke nema. Ad-dalilu kashin raƙumi. Kamar yadda wani malami yake to al-ba'aratu tadullu al-ba'ir, in ka kashin raƙumi kenan raƙumi ya wuce, sai su ce oh to shikenan ga inda ya kamata mu bi. To duk dalilin da aka kawo ya kamata ya nuna abin da yake wato a madlul, abin da aka kawo dalilin nan saboda shi. Sai yake cewa fa yakunul malzumu dalilan ala lazimihi, duk wani abin da yake malzum to yana nuni akan lazimihi. Kamar yanzu an ga hayaki, lazim wuta tana nan, ana ganin hayaki yana tashi sai a ce ga wuta ta. Kenan wane ne lazim, wane ne malzum? Lazim in an ka ga hayaki akwai mi lazim, akwai wuta, to wuta ita ce lazim, hayakin shine mi malzum. Sai ce wala yajibul aksu, amma sun koyan hakan bai zama dole. Sai ma ya ce wajhul istidlali, fuskar kafa hujja, annahum su kahirai, idza ankaru al-ba'th, inda sun yi musun tashin kiyama, wal jaza, sun ce ba sakamako, faqad kafaru bi rabbihim, sun kahirce mu ubangijinsu. Wa ankaru qudratahu, sun ce Allah bai da wani iko, wa rububiyyatahu, sun yi musun bautar Allah da ake yi, wa hikimatahu, kuma sun yi musun hikimar Allah. Fa imma an yuqirru bi anna lahum rabban, ko dai su tabbatar da cewa suna da Ubangiji qahiran, kuma wanda yake karhin su, wanda ya rinjaye su, mutasarrifan fihim, wanda yake aikata abin da ya ga dama dangane da su, kama sayumituhum, kama yadda zai kashe su, idza sha, in ya ga dama, wa yuhyihim, ya rayar da su, idza sha, idan ya ga dama, wa ya'muruhum, yana ba su umarni su bi, wa yanhahum, yana hanin su su hanu, wa yusibu muhsinahum, wanda ya daidai daga cikin su ya bashi lada, wa yu'aqibu musi'ahum, wanda ya munana daga cikin su ya masa uquba. Wa imma alla yuqirru bi rabbi hadha shanuhu, ko dai kada su tabbatar da wani Ubangiji, bi rabbin, su tabbatar da ubangijin da hadha shanu, wannan shine sha'aninsa, ya raya, ya kashe, ya tayar in ya ga dama. Fa in aqarru bihi, in sun tabbatar da lalle akwai Ubangiji kuma wannan shine aikin sa, amanu, lazim sai sun yi imani bil ba's, da tashin alkiyama, wan nushur, da kuma tattara mutane da za a yi domin hisabi. Waddinil amriyu wal jazaiyu, shi ko addini ya kasu kashi biyu. Akwai dinun, addinu al'amri, addini na umarni da hani.
Wal jaza'i, akwai addini na sakamako wanda a lahira za a gan shi. Wa in ankaru kafaru bihi, in ko sun yi musun waɗannan ayyuka, to sun kahirce mu Ubangiji. Faqad za mu annahum ghairu marbubin, sun ce ba su da rabbu, ba su da abin bauta, wala mahkumun alaihim, kuma sun ce ba wani da yake da hukunci a kansu, wala lahum rabbun, ba su da Ubangiji ya tasarrafu fihim, da yake kai da kawo game da su, kama arada, kamar yadda ya ga dama. Fa hal la yaqdiruna ala daf'il maut anhum? To in dai haka nan ne, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da wani Ubangiji ba, to ya kamata su iya tunkuɗe mutuwa daga gare su. Ai mutuwar daga Allah take, kuma ya ce tilas sai ta shahi ɗayansu da suke jiya, gashi za a karɓi rai ne. In dai ba su yarda da Ubangiji ba, to ya kamata su tunkuɗe ma kansu wannan mutuwa, ga ta fa za ta ɗauki ɗan uwansu. In ja'ahum, in ya zo musu. Wa ala raddin ruhi, ya kamata su zama masu iko akan dawo da ruhinsa, ila mustaqarriha, zuwa matabbatarta. Idza balagatil hulqum, lokacin da shi ruhin ya kai zuwa ga makogwaro, yana niyyar hita. Wa hadha khitabun, wannan magana ce Allah yake yi lil hadiri, daga waɗanda annan suna jiya, wa hum indal muhtadiri, suna wajen wanda alamomin mutuwa sun ka halarto ma. Wa hum su yu'ayinuna mautahu, suna kallon mutuwarsa. Sai Allah ce fa halla tarudduna ruha, in ba ku yadda akwai tashin alkiyama ba, ga ɗan ƙaramin aiki nan, ga ɗan uwanku zai mutu, don me ba za ku dawo da ruhinsa ba, ila makaniha, zuwa wurinta, in kana lakum qudratun, in kuna da iko, tasarrufun, kuna iya juyar da abin da Allah bai juyar ba, walastum bi marbubina, ku ba bautar da ku ake yi ba, wala bi maqahurina, ku ba rinjaye ku ba, li qahirin, wanda yake da rinjaye bai rinjaye ku ba, qadirin, mai iko Allah kenan bai samu iko akan ku ba, tamdi alaikum ahkamuhu, hukunce hukuncensa suna zartuwa akan ku, wa tanfudhu fikum awamiruhu, umarce umarcensa suna zartuwa dangane da ku. Wa hadhihi gayatu ta'jizi, wannan makula ce ta buwayawa lahum, gare su, an buwaye su kenan. Iz, domin bayyana ajazahum, Allah ya bayyana kasawarsu, an raddi nafsin wahida, rayuwa guda ta ɗan uwansu su dawo da ita, ila makaniha, zuwa wurinta, amma sun kasa. Wala ijtama ala dhalika thaqalani, ko da ku duk duniyar aljannu da duniyar mutane sun taru akan su dawo da rayuwar wani mutum guda, ba za su iya ba. Fa ya laha min ayatin, wannan aya ta kai dalatin, mai nuni ala wahdaniyati, akan zaman Allah shi kadai, wa rububiyyati, shi kadai ne abin bauta, subhanahu, sarki ya tabbatar mai, wa tasarrufihi, da kuma kai da kawowarsa, fi ibadihi, a bayansa yadda ya ga dama, wa nufuzi, da zartawa, ahkami, hukunce hukuncensa, fihim, a cikin su, wajarayaniha alaihim, da kuma gudanar hukunce hukuncen Allah a kansu. Wannan kenan. Sai malam ya ce addinu dinani, addinin nan iri biyu ne, banda wancan kaso da ya gabata. Waddinu dinani, addini ya kasu gida biyu. Akwai dinun shar'iyyun amriyun, akwai addini wanda an na shari'a, in kai ka samu lada, amriyun, wanda aka baka umarni da hani, in kai ka samu lada, in kun baka yi baka samu zunubi. Shi na ake yin shi a duniya. Dalilin shi muka taru a nan, wannan addini ya tara mu a nan domin sallar juma'a. Dalilin shi muke wannan karatu, shine dinun shar'iyyun amriyun. Na biyu, wa dinun hisabiyyun jaza'iyyun, akwai addini na hisabi, na sakamako, wannan za a yi shi ne a gobe alkiyama. Wakilahuma, addinan nan guda biyu, lillahi, na Allah ne, wahdahu, shi kadai. Faddinu kulluhu lillahi, in dai addini na kware ne to na Allah ne. Amuran, shi yake ba da umarni a cikinsa, au jaza'an, in ma na sakamako ne shine zai yi sakamakon. Wal muhabbatu, soyayya da muke magana akai, asalu kullu wahidin min ad-dinaini, ita ce tushe na kowane addini daga cikin addinan nan guda biyu. Fa inna ma shara'ahu subhanahu, duk abin da Allah ya shar'anta tun daga tauhidi, ibada, ɗabi'o'i nagari, adabu, wa amara bihi, yayi umarni ya ce ayi, yuhibbuhu, ka sani Allah na son wannan abin, wa yardahu, kuma Allah ya yarda da shi. Wa ma naha anhu, duk abin da Allah ya hana tun daga shirka har zuwa bid'a har zuwa dangin sabon Allah, Da miyagun ɗabi'o'i da rashin tarbiyya, fa innahu yakrahu, Allah yana kyamarsa, bai son shi, wa yubghiduhu, yana ƙiyayya da shi, limunafatihi, saboda ya ci karo, lima yuhibbuhu, ga abin da Allah yake so, wa yardahu, ya yarda da shi. Fa huwa yuhibbu diddahu, shi Allah yana son kishiyarsa. Fa'ada dinuhu al-amri kulluhu ila mahabbatihi wa ridahu, sai addinin Allah wanga wanda muka yi na umarni da hani sai ya dawo dukkan shi zuwa ga son Allah da yarda Allah. Ba abin da ya kawo ka masallaci domin sallar juma'a sai son Allah da yarda da Allah. Wanda bai son Allah, bai yarda da Allah ba, bai zo ba. Wani ya zo amma kun ba tare da son Allah ba, sai zamo addini shi bai kammala ba. Wa dinul abdi lillahi bihi, addinin da bawa yake ma Allah, inna ma abin sani kadai, yuqbalu, ana karɓar sa ne, idza kana an mahabbatihi, in addinin nan ya ginu daga son Allah. Duk ibada da kai wa Allah, in baka gina ta ba kan son Allah, Allah bai karɓi ibada ba. Wa ridahu, da kuma yarda Allah. Kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam, kama yadda annabi yake cewa zaqa ta'amal imani, ya ɗanɗani daɗin imani. Kenan abubuwa ne guda biyu, akwai imani, akwai ɗanɗanansa. Akwai wanda yana da imani amma har yanzu bai ɗanɗani daɗin imani ba. Akwai wanda ya ɗanɗana kuma sai bari ɗanɗanon ya tafiya shi. Kamar ga azumi, za ga bayan Allah suna ɗanɗana daɗin imani. Ana ƙare azumi, irin ranar sallah da kwanakin da a bayan sai kaga suna ta son ibada, saboda mi? Ɗanɗanon imani da yake tare da su a cikin zuciyarsu. Saboda shi ɗanɗanon imani a zuciya ake samun shi. Amma da tahiya ta yi tahiya, sabon Allah ya maye gurbin ibada, sai daga ɗanɗanon ya tahiya ta. Ba wai sallar tahajjudi ba da ake yi wajen ƙarfe 2 na dare ko 3, duk da sallar azhur da aka yi garin da garin, sai daga tana mutum wuya. Saboda me? Ɗanɗanon imanin ya tafiye shi. To misali ne ɗanɗanon imani, wani da ya kama wata ibada yana jin daɗin ta, baka iya raba shi da ita. Akwai wani bawan Allah, saboda ƙoƙarin zuwa masallaci ran Juma'a, kuma in zai zuwa masallaci da wuri yake zuwa, sai gashi ya shirya, ya ɗauko da ruma, ya yi wanka, ya ɗauko tufafin da yake zuwa Juma'a, ya hito. Ya hito masana'anta ya zauna. Ana ƙarfe 10, ƙarfe 11, 12, sai ya tashi, ya kalli nan, ya kalli nan, sai ce ma abokin zama ne, "To ni na wuce." Ya ce, "Ina?" Ya ce, "Juma'a." Ya ce, "Kai, yau Talata." Ya ce, "Subhanallah, Talata fa?" Ya ce, "Gaske ni ina ta zargin bayun Allah, ban ga wanda ya motsa ba domin zuwa Juma'a." Yana komawa gida ya aje darduma, sai mata shi ta ce, "Ni na yi mamaki, kamar in ce ma lahiya wani." Ya ce, "Wallahi sai da na zo an ka faɗa ni yau Talata." To abin da ke sa wannan ɗanɗanon Juma'a, Juma'a ta kama zuciyarsa. Akwai wanda zai wayi gari ranar Laraba ko Juma'a, sai kaga yana kyamar cin abinci. Saboda me? Ɗaukar ya kai Alhamis ta azumi yake ɗauke da shi. Kamar yadda shi ko ba mu ce wai ba daidai ba ne, a'a, akwai wanda zai ɗauko azumin saboda an daɗe ba haɗu ba, sai kaga ya ci abincin shi. Sai an ce, "Wani fa?" Wallahi na mun ce azumi ne kai. To an daɗe ba haɗu ba, amma shi abincin kullum ana tare. Don haka wanda zaqa ta'ama ta'ami, ya ɗanɗani daɗin abinci, don haka yake tunawa da shi. Bambanci kenan. Azumin nan da aka yi Ashura, ko ɗan uwa muna tare da shi ne, muna kallo ne, ya kira mai kwai da kwai, ya ci ya ƙoshi, ya ɗauko lemu ya sha rabi. Sai ni ce, "Shin kai baka Ashura ne?" Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ce, "Wallahi azumi nake da shi." To akwai ɗanɗanon imani wanda in ka ɗanɗane shi, duk ayyuka na gari shawa suke baka. Sai mu tsaya nan a wajen addini dinani. Sati mai zuwa insha Allah, abin da mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yaye mana. Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka azurta mu arziki mai amfani, Allah ka raba mu da talauci, Allah kawo mana tsaro a ƙasar mu, Allah kawo mana tsaro a ƙasar mu, Allah ka raba mu da miyagun shugabanni, shugabannin mu nagari Allah ka taimake su ko a ina suke, rahmatuka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhan.